Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AGY Media. A yau bidiyon mu zai nuna muku hanyoyin da waɗanda suke sace account suke bi domin sace account ɗinku na WhatsApp. Akwai hanyoyi daban-daban yadda ake sace wato WhatsApp account, amma a yau insha Allah zan nuna muku hanya tilo wanda ƙanana ƙanana miyagu miyagu suke sace muku account ba tare da ka sani ba. Sai ka hau account ɗinka ko ka shiga account ɗinka, kaga an maka login, an maka wato an shiga maka account, sannan an kila ma an kulle maka account ɗin da wani abu da ake kira two step verification. A yau insha Allah zan nuna muku hanyar da suke yi saboda kowa ya kare kanshi, kuma a ƙarshen bidiyon zan nuna muku yadda za ku kare WhatsApp ɗinku. Kowane irin WhatsApp kake amfani da shi, zan nuna muku yadda za ka yi ka kare WhatsApp ɗinka daga irin waɗannan mutanen da miyagun mutanen nan. Hanyoyi guda biyu zan baku a yau insha Allah. Sannan saboda haka mu je zuwa kan bidiyo. Amma kafin nan, muna godiya ga dukkanin subscribers ɗinmu waɗanda suka yi mana subscribing ga wannan channel ɗin, sannan da viewers ɗinmu masu kallon wannan videos ɗinmu da zarar mun ɗaura sai sun kalla videos ɗinmu kuma sun amfana, da dukkan wanda suke mana sharing, suke tura wa abokanai da friends da groups da menene menene. Dukkan ku muna muku godiya. Mun kai 1000 subscribers, alhamdulillah, muna mu kowa godiya. Insha Allah muna nan za mu kawo video ga garuma wanda za mu yi bayani akan wannan da godiya akan wannan cikanmu na 1000 subscribers a YouTube. A yanzu dai za mu ci gaba da bidiyon mu na WhatsApp wanda muke magana. Mutane suna ta magana ta yaya waɗannan suke sace account ɗin mutane, baka sani ba, baka je baka gani ba, sai ka zo a sace maka account. Da nake bincike, a bincike na sai nake gane cewa waɗansu miyagu ne suke shiga, misali waɗansu groups groups. Idan kana cikin wasu groups groups, sannan za su iya biyo ka, za su iya ɗaukan numban ka, su ma su kira ka ko kuma su yi maka chatting ta WhatsApp. Eh, duk ana yi, akan yi chatting, akan yi kira kuma, saboda waɗansu waɗanda muke group, akwai wani group na Muslim in Da'awa wanda muke tare da waɗansu. Wani ya taɓa kira na ya ce mun, a shin ya ga wani ya ce mun wai in turo wasu code guda shida, yana son ya mun menene kuma kaza kaza kaza. To ba ma wasu ba, hatta ni ma an taɓa mun haka gaskiya. An taɓa mun kwana kwanan nan aka yi mun wannan abun. Wani ya kira ni da waya yake ce mun da Turanci, daga alama ma bai jin Hausa, da Turanci yake mun magana, yake cewa wai congratulation. Abin da ya fara faɗa kenan, congratulation, an bani, ina cikin waɗanda suka samu wani menene ko youth empowerment ne, wani taimako da gwamnati suke badawa, youth empowerment. Ina ganin kamar shi ya mun magana, ya ce saboda haka za a tura mun da kati airtime maƙudan yawa. Ya ce min kamar ya ce min wajen 5000, ko kuma na zaɓa wai ina son kati ne ko data, ko kuma a tura ma da kuɗin, duk wanda nake so. Ya faɗa mun dai da Turanci, ya bani, ya mun bayani filla filla. Na ce to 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 to, sai na ce masha Allah, yayi kyau. Da yana cikin bayani ce amma kafin nan sai ya kawo abu kenan, ya ce kafin nan zan akwai wasu code da za a tura mun saboda a yi wasu verification da nawa da menene menene. Sai ya ce mai to ba matsala, suna son in tura musu code ɗin, na faɗa musu code ɗin da zarar an tura. To ni da yake na san kan abun kuma na san abubuwan sosai, na san yadda suke yi, kawai sai na ce to ta yaya zan baka wannan kuɗin? Ban ce mishi ba, sai na ce to ba matsala, zan tura maka idan aka tura. Sai ce mun na yi receiving code ɗin. Sai na ce eh, na yi receiving, ga sunan. Sai ce na faɗa mishi. Da na zo faɗa mishi, sai na interchanging numbers ɗin, saboda na san abun. Sai na yi interchanging, na bashi nambobin kashi kashi, na canza nambobin yadda ba zai taɓa ganewa ba, saboda ni ma na biye mishi, ni ma ina son irin abun nan, sai na biye mishi. Muna ta yi, muna ta yi, daga baya dai har ya gane cewa, saboda abin ya dan bani dariya, dariyan da nake yi ne, sai ya gane cewa wannan ba code ɗin yake faɗa min ba, har ya kashe wayan. Ni ma na ce mishi to gashi nan dai, kai ka sani. To saboda haka mutane sai sun yi taka tsantsan sosai. Kar wani ya biyo ka ya ce maka wai ka bashi code ɗin na guda shida, wai ka ce za ka bashi code ɗin. Ina ka kuskure. Mutane da yawa suna wannan kuskuren, sai wani ya zo ya muku daɗin baki, ya baku maganganu masu kyau, saboda sun iya tsara magana. Duk wanda zai cuce ka zama zai san maganganun da zai yi ma, sai ya tsara magana masu yawa, ya ce maka gashi gashi, idan kai kaza kaza kaza, zai ce maka, ko kuma ya chatting ɗinka ta WhatsApp, kai ka ɗauka mutumin kirki ne, alhalin son ya sace maka account ne, ya shiga maka account, ya maka kutse cikin account ɗinka, ya duba bayanai da groups ɗin da kake so. Saboda idan ya shiga account ɗin, dole zai ga groups ɗin da kake da su, ko da a ce bai ga abubuwan da kai a baya ba, typing da message da kuka yi tare da mutane, ko da bai gane wannan ba, amma zai gane mai kai a cikin groups ɗin, zai gane groups ɗin da kake ciki. Sannan zai iya contacting ɗin mutanenka, yawwa, zai iya magana da wasu daga cikin mutanenka, kila ya ansa kuɗi. To su idan mutanenka suka ga an kana musu, za su ɗauka.
Kai ne kake musu magana, alhalin ba kai bane. To saboda haka zai iya kuɗi ko kuma ma ya ƙwace su ma account ɗinsu. Yawwa, saboda yanzu mutane abokananka sun yadda da kai, sun ce eh kai sun yadda da kai, sun san ka, sai suka zo jiya kun yi magana da su, sai ranar yau an sace, an sun ƙwace maka, an maka kutse cikin account, an maka suna magana, ba za su taba zaton ko an sace maka account ko makamancin haka bane. Za su ɗauka kai ne, sai kaga sun tura maka ko kuma suna tura mashi bayananka, ko kuma in ma kuɗi ne, ka ce dan Allah to kuɗin tura min 1000 mana, ka san ko kati kawai zaka tura mun haka. Kaga ya samu mutane da yawa, ko kuma ma ya sace musu account, saboda za su yadda da kai, sun yadda da kai already, sai kaga sun bashi. Saboda haka yan uwa, idan kuna son ku kare account ɗinku, kar ku da kuskura wani ya ce wai ku tura mishi wani nambobi, wasu code guda shida ko nambobi ko menene, ya ce ku tura mishi, wai ku tura mishi. A'a, kada ka kuskura ka yi wannan. Idan ka yi, za ka shiga cikin kwale-kwale, za ka rasa account ɗinka in Allah ya yarda. Saboda haka ku daure ku dinga kare account ɗinku. Kafin ku yi abu, ku tabbatar kun tambaya. Ko mai fiqihu ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. To kai ma ko da kada ka kuskura ka yi aiki sai ka san hukuncin akan abun, akan ba ma wannan akan addini bane, akan abin da ya shafi social media ne. To kada ka kuskura ka aikata wani abu sai ka san sirrin da ke ciki, sai ka san ilimi da ke ciki. Idan ba haka ba, musamman yanzu social media ya zama abubuwa, ya zama abin da ya zama haka, sun ma yawa sosai, suna hacking account, daga wannan wasu suke samun kuɗi. Saboda haka sai ka kare account ɗinka. Sannan wani zai ce a'a, to ai ba zan faɗa mishi kuɗin ba, ko kuma idan na faɗa mishi kuɗin ma ba abin da zai iya kaza. Ai matsalan da ke ciki, ko kuma ka ce zaka canza account idan ma ya bata maka, matsalan da ke ciki zai iya bata maka account ne. Idan ya shiga maka account, zai iya bude two step verification, wato idan ya sa wannan lambobin guda shida, wani two step verification wanda insha Allah zan nuna muku a yanzu, idan ya sa wannan lambobi shida din, to kai ba za ka ƙara shiga wannan account din ba ne. Shine babban matsalan. Ba za ka ƙara iya shiga wannan account ɗin ba sai an tambaye ka wannan code ɗin, sai da ƙyar da ƙyar idan ka yi forgotten password za ka iya samu ka shiga. Yanzu zan nuna muku yadda za ku kare a gurguje, zan nuna muku yadda za ku kare. Yanzu za ka shiga account ɗinka na WhatsApp. Bayan ka shiga, zai fito maka da wasu first page ɗinka, sai ka danna alaman, wato alaman layi ɗigon nan guda uku da ke gefen damanka. Bayan ka danna shi, ka danna ka shiga settings. Bayan ka shiga settings, sai ka shiga account. Ni ina da yake wannan account din account business account ne, shi yasa kuka gan shi haka, amma idan ba business WhatsApp bane zaka gan shi normal. Sai ka shiga account. Bayan ka shiga account, sai ka shiga two step verification din nan. Bayan ka shiga two step verification, sai ka danna. Kun ga yanzu ni da yake ni akwai na sa two step verification already. Kai sai ka shiga, za su tambaye ka wasu ka sa pin guda shida shi ma. Bayan ka sa pin din waɗanda ba za ka manta da su ba, sai ka sassa guda shida, ka ƙara maimaitawa, kai wato ka yi confirming din su. Bayan ka yi, insha Allah shikenan ka gama. Idan kana buƙatar ka sa email ɗinka saboda tsaro, ko da an sace account ɗin ko makamancin, ko ka manta password ɗin, za ka iya yin recovering ɗin account ɗinka, za ka iya dawo da account ɗinka. To wannan shine nake ganin ƙarshen bidiyo mu. Idan ma baka gane wannan abin da muka yi ba a yanzu, zaka iya kallon bidiyo, akwai yadda muka yi yadda mutum zai kare account ɗin shi, WhatsApp account ɗin shi daga hannun hackers. Mun yi wannan bidiyo din a wannan YouTube channel din, kuma mun yi bayani daki daki. Duk wani bayanin da ya kamata ka sani za ka kalla. In ka kalla bidiyo din, insha Allah zaka amfana. Zan ije muku link a description saboda ku samu ku kalla. Saboda haka yan uwa, ku dinga kafin ku tura wa mutum wani code, ku tabbatar kun san shi, kuma ka san shi mai makamata ka tura mishi ba. Kada ka shiga, kada ka fada cikin wannan code ɗin, ba a tura shi. Shi yasa a dokokin idan aka tura maka kuɗin, zaka ga an ce kada ka kuskura ka tura wani code ɗin. Amma idan ka gama amfani da shi, zaka iya tura mishi. Idan ya so, ba abin da ma zai iya yi da shi, zaka iya tura mishi. Amma dai a yanzu kafin ka yi amfani da shi, kana ganin kuɗin, kada ka kuskura ka ce wani ya ce ka tura mishi, ko ya kira ka ya ce ka tura, ko ya ce maka ai na ga numban ka ne a cikin group kaza kaza, ai ba kai bane kaza, ya faɗa maka sunan ka, ya faɗa maka menene. Kada ka yarda da shi ka tura mishi code ɗin nan. Ba a tura code ɗin nan, ba a turawa, ba a turawa. Saboda haka yan uwa, ka kuma ta ku yi mana subscribing, sannan ku yi liking ga wannan video idan ta burge ku, sannan ku sharing saboda yan uwa su masu amfana. Muna godiya, sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.